Wani ɗan jarida ya kama Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya masa tambaya da ta ɓata masa rai har ma ya kusa ya mare sa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai aka yi wata hira da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda kuma har ta kai ga a cikin hirar ɗan jarida ya tse shi, inda ya masa wasu tambayoyi waɗanda har suka ɓata masa rai. Tuni dai wannan dai ɗan jarida ya yi ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tambaya kamar haka. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato ɗan jaridar ya fara tambayar sani akan cewa wato me zai ce game da wannan rushe-rushe da suke yi, inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba shi amsa da cewa wannan ruguje-ruguje da suke yi yanzu ma suka soma. Hasali kuma ɗan jaridar ya yi ma wato Dr. Rabi'u Musa wata tambaya wadda bai ji daɗin wannan tambaya ba, inda yake cewa an ce wuraren da kuke rushewa na gwamnati ne. Yake cewa ƙwarai kuwa, inda yake ansa masa da cewa tabbat duk gurin da aka ga an rushe nan gwamnati ne. To amma sai dai ɗan jaridar ya taɓo masa cewa to shi ma a lokacin gwamnatin shi akwai guraren da ake zargin cewa wato gurare ne na gwamnati wa'inda ya ba da su, kuma a lokacin gwamnati shine aka ɗauki wa'annan guraren aka ba da, inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya nemi ma daga nan hirar ta nemi ta katse, inda kuma ya gaza ba da ansa a wannan lokacin, sai da ɗan jarida yake nuna mashi a sauka wannan layin a koma wani ɓangare. Sannan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake buɗe cewa shi a lokacin gwamnatin shi bai ba da ko da floti ko da ɗan ƙanƙani ba, bai ba da shi ko da ƙwayar zarra ba. Duk wani guri da ake ganin cewa ana tunanin ya ɗauki wai ɓangaren irin su Badala da ake magana, to shi babu wani guri da ya ɗauka ya ba da shi a lokacin gwamnatinsa. To amma sai dai kuma da shaidun gani da ido sun tuna wurare da dama wanda suke cewa a lokacin wato gwamnatin Abdullahi Umar, wato da lokacin wato gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne aka ɗauki wa'annan guraren aka ba da su, inda kuma tuni ake magana akan cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso su ne ya ba da su a lokacinsa. Sai ɗan jaridar ya ci gaba da yi masa tambaya akan cewa to shin yana ganin cewa duk gurin da aka tabbatar da cewa wato a gwamnatin shi na wancan lokacin, in har an tabbatar da gwamnati ne, yana cikin wuraren da za a rushe? Tuni da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake magana akan cewa shi dai yana nan akan bakansa akan cewa bai ɗauki wani guri ya ba wani ba in dai a lokacin gwamnati shi ne, domin kuwa a lokacin gwamnati shi, kamar yadda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake bayani, ya ce su mutane ma har so suke a zo a ruguje hilayensu ko kuma wurarensu, kamar yadda yake magana, dan an san cewa wato diya da yake biya, yana biyan idan gurinka ya kai wato kimanin kaso 1, to zai iya barin ka kuɗin kashi 10 a gurin naka, kamar yadda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake bayani. Ya ce shi a lokacin sa ma mutane so suke ma a rushe wurarensu, domin kuɗin da yake biya kuɗi ne masu tsoka a lokacin, domin kuwa idan kana da gurin da ya kai darajar naira miliyan 1, kamar yadda yake ba da misali, to yana yi masa kuɗi a naira miliyan 10 ya sai gurin. To wannan dalilin ne ya sa ma har wasu ke son ya rushe masu wurarensu. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dai ɗan jarida ya ƙara da cewa ana zarginsa da cewa wannan gwamnatin duk abin da ke faruwa shi ke gabatarwa, wanda wasu ke masa zargin cewa ana yin gwamnati biyu ne, inda wato da shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake bayanin cewa ku ƙyale masu shirme su je su yi ta shirmansu, domin kuwa duk wanda kaga suna faɗin wannan shirme ne kawai suke faɗi, domin kuwa shi tun da aka fara hidimar gwamnatin nan bai yi shishigi ko karambani akan abin da ya shayi wata hidimar gwamnati ba. Gwamnati ce ta ga ya dace take yanke hukunci a kai, kamar yadda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake bayani. Sai dai ɗan jaridar ya ƙara taɓo masa wasu ɓangarorin, musamman ma idan aka yi duba da yanayin matsalolin da aka fuskanta, inda yake magana cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya maganar rusau da ake magana, an bai ganin kamar asara ake yi, wato a ga bene mai hawa biyu ko uku kai tsaye an zo an rushe shi, bai ganin kamar asara ake? Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙara da cewa, ya ce tun lokacin da suna kamfe sun yi bayanin cewa duk gurin da aka san cewa gwamnati ta saida, tabbas sun ɗauki alƙawarin cewa za su rushe shi in dai har gurin ya tabbata mallakin gwamnati ne. Saboda haka Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi bayani akan cewa tabbas guri ko da Ya kai, wato ko da ya kai hawa 1000 ne, in dai har ya tabbatar da mallakin gwamnati ne, to babu gudu ba ja da baya, sai sun rushe shi. Wanda hakan ke nufin cewa wato duk wani guri da aka tabbatar da na gwamnati ne, suna nan akan bakansu da cewa sai sun rushe shi. Inda yake magana yake cewa duk guraren da aka rushe shi dududu ma duka ai ba su wuce wato guri biyar ba, kuma ma yanzu aka fara, babu gudu ba ja da baya, domin kuwa duk wanda ya shiga sahun gwamnati to ya tabbatar da cewa ya shiga filin gwamnati, to ya tabbaci haƙiƙa babu gudu ba ja da baya, sai sun rushe shi. Daga nan ne ɗan jaridar da ya taɓo masa wani fanni, sai kuma abin bai masa daɗi ba, inda daga nan ya nemi ya ruguje wannan hirai. Tabbas dai wannan hira da aka yi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tana nan tana yawo a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, inda za ku ji labarin da shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya yi kai tsaye. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar like domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun dora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Muna kuma godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai kuma mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin idan mun kawo muku. Muna godiya sosai.